Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 85. Na yi wankan tsarki a yau, don haka na baro school da wuri don ina son a wanke min kaina a gyara min shi. Shagon da muke zuwa da Maryam gyaran kai na nufa, daga gyaran kai har na jiki sai da matar ta min shi. Ban dawo gida ba sai yamma lis na shigo gida. Ina faka mota na sai ga mai wankin Atiku ya zo inda nake tsaye ina ƙoƙarin rufe motar kenan yake cewa, "Hajiya, barka da dawowa, sannu da zuwa, dama tun ɗazu nake jiran dawowarki." Ya je na ce, "Ah baba, baka tafi gida ba ne yau?" Ya ce, "Wallahi Hajiya ban tafi ba. Na ɗan tsaya don daga dawowarki ne, don wallahi ina da buƙata ne. Shi ne ce bari na kawo maki koke na ko za ki taimaka min ki bani ko da 10,000 ne, idan an yi biya sai na mayar maki ko kuma a cire daga cikin albashina, wanda dai ya fi sauƙi daga ciki. Wallahi matata ce amarya na ba lafiya don tana fama da laulayin ciki, ina son na tafi asibiti. Ɗana kuma Aliyu ya gama makaranta zai shiga sakandare, gashi har an fara karatu amma shi yana gida a zaune." Tausayi mutumin ya bani don gaskiya gaba ɗayansu 'yan aikin gidan suna da matuƙar mutunci sosai. Na ce mai ya bari na zo. Ita kuma mara lafiyar Allah ya bata lafiya, mai karatu kuma Allah ya bada sa'a. Sai na shiga. Kuɗin da yaya yake bani ne bani kashewa, na ɗauko 20,000 daga ciki na fito da shi. Na bashi 10, na ba mai gadin dare da rana 5,000 5,000 su raba. Atiku ya ce, "Hajiya, na gode, insha Allahu da an yi biya zan dawo maki da kuɗinki da yardar Allah." Na ce, "Haba baba, ka bar shi, na baka ne kawai, ka je ka yi amfani da su idan zai ishe ka." Da sauri na je yana cewa, "Hajiya, kin bani wannan kuɗin duka haka kyauta? Ikon Allah." Sai na ga ya kai tsugunna ya fara faɗin, "Hajiya, na gode, na gode yadda kika rufa min asiri, Allah ya rufa miki duniya da lahira. Allah ya baku zuri'a masu albarka a rayuwarku. Allah Ubangiji ya tsare ku daga sharrin maƙiya na gida da na waje." Na ce, "Amin baba. Na gode da addu'arka baba." Sai ga sauran sun ƙaraso suna min godiya da addu'a su ma. Na gode masu na shige ciki don duk na gaji a lokacin. Wanka nake son yi na sallah kawai, sai na nemi abin da zan ci a raina. Ina shiga Malam Musa ya ce, "Atiku, ka ga ikon Allah ko? Yau ina ne baka shiga ba a garin nan don neman rance amma baka samu ba. Yanzu ka ga ikon Allah ko 'yar arziki irin albarka. Ni kan ai gobe gidana cefane, lafiya na lau insha Allah." Kai mutane magidanta suna cikin wani hali yanzu na buƙata saboda matsalolin rayuwa da yawa mutane yawa a wannan lokacin da muke ciki. Duk yadda kake ganin kanka a cikin matsi, wani na can ya fi ka. Don haka ko yaya ne ko ba yawa ka taimaka wa na ƙasa da kai, don ita addu'a ba san inda take kamawa ga bawa ba. Da wani irin tunani na shiga wanka na fito, sai na ji ni wasai. Ina idar da sallah na ji abinci kawai nake buƙatar ci a lokacin. Don haka na fito na nufi kicin don agazawa cikina da ke ɗan ƙugin yunwa a lokacin. Gani nai gani ni kaɗai a cikin gida kamar marya da ni. Hakan ya fi min da zama cikin tashin hankali da Anty Amira ke zuwa yi min wai da sunan zama. Indomi na dafa na ɗan cika mai attarugu, nan da nan ya dahu, na zauna na ci na sha ruwa na kawar da kayan da na ci abincin. Ƙofa na na rufe don ƙarfe 8 na dare na san babu wanda zai zo kuma gidan a lokacin. Ɗakina na koma bayan na kashe duk wani kayan wutar da ke falon, wanda shiga na ya daidai da rurin da wayana ya soma a lokacin. Ya yi Sadauki ne a layin. Da murmushi a fuska na na ɗauki waya na ce, "Assalamu alaikum." Me haka ne? Sai ya ce min babu ko ɗan irin honey, darling, sweetheart ɗin nan, sai ki wani ce min wai assalamu alaikum kawai. Na ce, "Haba yayana, ni wani suna kuma kake so na canza bayan wanda Allah ya ɗora maka a kaina na yayana?" Ya ce, "No, ban yarda ba gaskiya. Ni suna nake son kawai a canza min, na gaji da yaya ɗin nan kamar wani mai yaye. Mai yaye miya ya bar tuwo gaya can da ni." Ba san lokacin da maganar tashi ta bani dariya ba. Na ce, "Kai haba yaya, baka son girman kenan kuma ko me?" Ya ce, "Kin dai ji na faɗa miki, ni dai bana son wannan sunan yaya na ɗin, don haka yanzu ba sai gobe ba sai na ji sunan da aka raɗa min."
Shiru nai ina tunani, ni yanzu wani suna kuma zan kira shi da shi in dai ba son matsawa rai ba. Ke fa nake saurare, Fatima na. Fatima na nisa na ce to yaya love. Na ce to yaya love ya ce yaya love ya ce ɗaya yaya love ya ce da ya da ya da ya ce ɗaya na ce my love ko my life ko. Sai na ji ya murmushi ya ce ko ke fa. Amma kamar wata tsohuwa can wai kullum yaya. Ya ɗan maƙe muryar shi yana kwaikwayo na yadda nake kiran shi da sunan yaya. Na ce kai yaya, ni dai wallahi kana son a ce min ban da kunya ne wallahi, amma idan aka ji ina canza maka suna ai za a kalle ni wata mara kunya can ne. Ya ce da sauri, mutane su za su hana ki daɗaɗa min zuciya ko kuwa? Shiru ne ya ce a bar wannan zancen. Yaya baƙonki ya tafi ne ko yana nan? Da mamaki na tambaye shi. Na tambaya ina faɗin baƙo kuma yaya? Waye yaya, ko da wani kike magana ne a can kusa da ke? Dai sauri na tuna ina cewa wai yaya love, wani baƙo kake magana ne wai? Wanda ya hana ni farin ciki na da aka saba min mana. Duk hakan bai sa na kawo tunanina akan period yake maganar shi ba. Murmushi na ɗan yi a hankali nake cewa yana nan, har yanzu bai tafi ba. Da ƙarfi ya ce what, kina nufin har yanzu menstruation kike yi? Na ce eh yaya. Shiru na ɗan tsawon lokaci bai yi magana ba, sai ya ce okay, kina lafiya dai ko? Na ce mai alhamdulillahi. Ɗan hira muka taɓa sama sama ya kashe wayar ya mun sai da safe. Har barci ya kwashe ni a gurin inda nake a kwance, sai faman tunanin shi nake, ina matuƙar mamakin wannan sauyin nashi. Ya ce Allah kenan mai iko, yau wai ni Fatima ce yayi Sadauki ke wa wannan kulawar haka yanzu. Washe gari bayan na yi sallah na fara aikin gyaran gida ta ko'ina. Duk da gidan ba wani ɗauke yake ba, wani dauɗa ke gare shi ba sosai, amma sai ƙyallin gidan ke yi kawai. Haka kawai na ce bari na yi girkin abinci ranar mai kyau da haɗuwa sosai. Na zauna na girka. Sai da na ga abincin na gama, amma kuma na kasa cin komai daga ciki, sai kallon shi nake yi a gabana kawai. Abin mamaki sai gani ina kewar ganin yayi Sadauki, don ina buƙatar a ce yana nan ya ci wannan girkin da na haɗa. Ban kai ga ƙarashin tunanina ba na ji bell ɗin gidan yana ringing a kasalance. Na miƙe zuwa duba wanda yake sallama a ƙofar gidan. Yana tsaye rataye da tare da jakar shi a kafaɗarsa, sai 'yar jakar kayan shi da ke saƙale a hannunsa. Na kasa ɓoye farin ciki na da na gan shi a lokacin, na ji kamar na faɗa mai a jikin shi na rungume shi, amma kuma ba zan iya yin hakan ba. Kamar wanda ya karanci zuciyata a lokacin, sai na ga ya ware min hannayen shi da sauri. Ba ɓata lokaci kuwa na faɗa tsakiyar hannayensa, ya mayar ya rufe ni da su, ina jin yadda yake sauke ajiyar zuciya a hankali. Kamar yadda ni ma ajiyar zuciyar na sauke ina cewa sannu da zuwa yayana. Ɗago kai yayi tare da ɗan ture ni baya kaɗan. Na yi mamaki hakan, sai ji na yi ya ce ni ba tsoho ba ne da zaki dinga kira na wani yaya can. Na faɗa miki kuma sai kin biya bashin hakan da kika fasa min, tunda na faɗa miki bana so. Da sauri na ce I'm sorry my life, ai amin afuwa please, ba zan ƙara ba da yardar Allah. Murmushi na ji yayi tare da cewa yana tafiya, ina tafa a bayan shi tare da jakar da na amsa a hannunsa. Zubewa ya saman kujera yana lumshe idanuwan shi a hankali. Ɗakin shi na wuce na kai jakar, na dawo na ɗauko drinks haɗe da cup. Na nufo shi, idanun shi suna a lumshe, hannun shi na saman wuyan shi yana ƙoƙarin cire necktie ɗin da ya ɗaura a wuyarsa. Na tsiyaya mai ruwan lemu a cup tare da ɗago cup ɗin ina cewa yayi love, ga ruwa ka jiƙa maƙoshinka ka sha ko. Sai a lokacin ne ya ɗan buɗe dara-daran idanuwan shi ya sauke idanuwan shi a kaina, sai ce min yayi bismillah ko tare da gyara zaman shi yana nufin na bashi. Gaban shi na dawo na tsugunna kaɗan tare da miƙa mai cup a bakin shi, a hankali yake kurɓawa, ina yi ina cire cup ɗin daga bakin shi a hankali har ya sha fiye da rabin wanda na zuba mai a cup ɗin. Ya ɗaga min hannun shi yana cewa thanks. Haka yasa na gane cewa ya ƙoshi kenan. Na ajiye cup ɗin daga gefe ɗayan saman tebur ɗin na ce mai abinci fa my love? Zan so idan na samu, amma bari na watsa ruwa na sauke gajiya na tukunna.
Shigan da na yi ya matuƙar burge ni sosai don kayan sun mun matuƙar kyau sosai. English wears ne a jikina, wando da riga. 'Yan rigar daga baya ne ya ɗan sauka min kaɗan, amma daga gaba buɗe yake yana yauƙi sosai idan mutum ya motsa da jikin shi. Yana matuƙar buƙatar matar shi a lokacin, amma sanin cewa tana cikin period ya sa shi daurewa tare da jan guntun tsaki kawai yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ɗakin shi muka nufa da taimako na ya shiga wanka, ni kuma na kwashe kayan zuwa kaiwa ne wanki, zuwa kaiwa mai wanki ya wanke su tsaf. Na shirya dining ɗin, na jera mai komai yadda ya dace, na ajiye shi tare da komawa ɗakin nashi don na gani ko ya fita daga wanka. Na same shi a tsaye gaban wardrobe ɗin shi yana ciro kayan da zai saka a lokacin. Da sauri na ƙarasa tare da taimakon shi. Na fitar mai da wasu masu sauƙin sakawa a jiki na miƙa mashi. Sai da ya shirya muka fito daga ɗakin a tare da shi. Sosai ya ji daɗin girkin, ya fara ci cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, sai dai yana mamakin yadda ya samu na yi girki haka kamar na san da zuwan shi garin nan. Sallama muka ji a tare muke kallon mai shigowa gidan. Yaya Bashir ne, sai su mai gadi da ke shigo mai da kayan shi har dining ɗin. Yaya Bashir ya ƙaraso yana faɗin, "Kai mutumina, dama dai an san da zuwanka kenan, wannan girki haka?" Ya murmushi ce, "Ni ma dai shine nake mamakin hakan." Kunyar maganar Yaya Bashir na ji, na yi ɗan murmushi kawai. Gyaran jikin da aka yi min jiya ya sa na yi wani irin bala'in kyau sosai, ƙuruciya na ya ƙara fitowa fili sosai a lokacin. Ya Bashir zama ya suka ci abincin a tare suna hirar bayan rabuwa tsakaninsu. Ganin lokacin sallah azahar ya yi, na sulale zuwa ɗakina na yi sallah. Ko da na fito na samu sun fita, haka ne ya sa ni sanin sun fita zuwa sallah ne. Bayan sun dawo a falo suka zube, ranar a tare suka wuni a gidan. Can Bashir ya ce, "Kai, bari na tafi gida, ni ma gashi na hana kuwa walawa kai da 'yar ƙaunarka." Ɗan tsaki ya ja yana faɗin, "Kai, wani angon cewa tun tafiya na fa take zubar jini, wai har yau bai tsaya ba. Wannan ai ya zama matsala kenan ko?" "Haba, wai matsala kuma? Kai mutumina, ba dai har ka fara damuwa da rashin mace ba kenan tare da kai?" Ya ce, "I don't know gaskiya, amma kila hakan ne. Ka san ina under training ɗinka ne, ai dole ne na ji hakan." "Kai, ban san sharri ka ji. Kai dai kawai ka zo hannu ka shiga gari kawai, amma ni yaushe na taɓa baka wani training a can? Wanda kullum kana cikin jajayen mata da baƙaƙe, kana kallon kowacce kala, har gida ake kawo maka tayi fa, ake kawo maka tayi fa. Na san araha don farin jinin ku kawai." "No, no, no, kada ka min sharri wallahi Bash. Ni idan ba akan matana ba, tunda nake ban taɓa aikata haka ba wallahi. Iyaka ta kiss kawai da mace, ko shi ba wai wani can ba mai yawa. To yanzu kan ƙaunata ta cire tutar ta akan haka, ta kawar da wannan rantsuwa ai a zuciyarka ko?" "Ban sani ba," ya ce da gatse. "Can ɗaki, ga ta can ɗaki, ka tambaye ta, ina ganin za ka fi samun amsar ka a gurinta." Ya ce, "Wai don Allah rufa min asiri ka ji, kada ka sa ana ɗauka na da daraja na koma sha-sha-sha." Sadauki ya ce, "Dama ai dama me kake ɗan iska ita dama me kake ɗan iska kawai, ita ɗaya ne bata san halinka ba take ɗaukar ka wani kamili can." Na fito daga ɗaki na same su sai kwasan dariya suke ta yi. Sai dai wannan karan akwai hijab a jikina, kasancewar Yaya Bashir yana a gidan, haka yasa na rufe jikina dan shi tunda ba muharrami na ba ne shi. Da hannu Yaya Sadauki ya fito ni lokacin zan shiga kicin kenan. Hakan yasa na jiyo gurin su suna nuna Bashir yayi da hannun shi ya ce, "Ga mai magana da kenan dama." Kallon Yaya Bashir ɗin na yi wanda kunya ya rufe shi sosai, ya ce, "Fatima, ƙyale shi kin ji, sharrin shi ne kawai." Na juya kawai da murmushi na bar gurin su. Kayan tsaraba ne sosai ya zo mana da su na nan gida Najeriya, daga doya, manja mai kyau da su Irish da har buhu guda aka sayo. Na jiya na ji muryar shi yake cewa, "Cire mashi kayan su ya tafi ya bar mutum, ya bar ni na huta cikin iyalina." Ni dai na bar gurin inda aka tara tsarabar na kalla, ga su Birjit da su komai na girki an sayo bayan mana da shi.
Na ɗebo wa Yaya Bashir da yawa na kai mashi, na koma tare da haɗo wasu masu yawa zan fita da shi. Yake cewa, na waye wannan ɗin kuma? Na ce wai da su mai gadi zan ba don su saka, don su suka shigo da shi gida. Ya ce yana da kyau haka. Murna sosai masu gadi suke, suna ta zuba min albarka tare da godiya kamar ni ce na siyo kayan. Ban tsaya ba, na fitar da namu dan ɗan kaɗan, sauran na shirya su don zan kai a can gidan gurin su mama. Haka muka kwana bai taɓa ni ba, sai faman juyi da tsaki yake shi kaɗai a inda yake kwance. Sai washe gari na bar shi yana ta famar ramakon barcin da bai samu ba daren jiya. Haka muka wuni, ya fita zuwa gida gaida su mama da sauran mutanen gida. Bai dawo gida ba sai da yamma lis. Bai ɓata lokaci ba ya fita sallah. Na idar da sallar magariba ina addu'a, ban san da shigowar shi ɗakin ba, sai jin shi ne ya ce, "Haba Fatima, kin fara sallah shine baki faɗa min ba? Ko yau ne kika fara sallah dai?" Girgiza kai ne na ce, "What Fatima?" Ya ce, "What Fatima, tun yaushe kika yi wankan tsarki?" Na ce, "Kwana 2 da ya wuce kenan." Wani irin kallon mamaki kamar kuma fuskar shi ya sauya a lokaci guda, sai na ga ya juya ya bar ɗakin. Masu sauraro, ma kashi na gaba.